Fatan an wayi gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa an fara wallafa wasu rubuce-rubucen da jagoran adawa a Rasha Alexei Navalny ya yi watanni 8 bayan mutuwarsa. Shugaban ayyukan wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce akwai yiwuwar Isra'ila ta kai hari kan dakarunsu kai tsaye a kudancin Lebanon. A Najeriya ana shirin raba rana tsakanin ɓangaren shugaban ƙasa da na majalisar wakilan ƙasar bayan da majalisar ta yi watsi da buƙatun wasu sauye-sauye kan harajin da ake nema a ƙara lankayawa 'yan ƙasar.
Mun yarda cewar akwai matsala, mun yarda cewar gwamnati ta baya ta bar matsaloli da yawa, mun yarda cewar akwai abubuwa da yawa a ƙasar nan da sun daɗe ba sa tafiya daidai. Amma yanzu wannan gwamnatin da ta zo, tsarin da take tafiya da shi a haka, ni a ganina shi ma ba mafita ba ne a gare mu.
To har yau dai a Najeriya, a wani ɓangare na yaƙi da take da matsalar rashin tsaro, gwamnatin ƙasar ta lashe takobin ɗaukar tsauraran matakai kan waɗanda ke taimakawa 'yan bindiga da bayanan sirri, inda ta ce duk wanda aka cika hannu da shi to zai ɗanɗana kuɗarsa.
Da kuma matakai da dama da aka ɗauka wanda dukkan waɗannan 'yan fuma ɗin za mu rinka ɗauka su ɗaya bayan ɗaya, kuma za su gano sana'ar da suka ɗauka ba mai ci ba ce. Za mu te da yaƙin duka bai ɗaya da su waɗannan masu tsegunta musu da kuma su waɗanda a cikin dajin.
To muna ɗauke da waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, amma sai bayan na fara karanto labaran duniya. An fara wallafa wasu rubuce-rubuce da jagoran adawa a Rasha Alexei Navalny ya yi watanni 8 bayan mutuwarsa. Rubuce-rubucen da waɗanda ya yi yayin da yake tsare a kurkuku sun nuna cewa Navalny ya sadu da kan cewa zai mutu ne a gidan yari, inda ya rubuta cewa ya tabbatar da ba zai taɓa ganin jikokinsa ba. Sai dai kuma ya ce bai nadamar komawarsa Rasha ba don ci gaba da sukar Vladimir Putin. Navalny ya rubuta cewa abin tsoro dai shine cewa za su miƙa ragamar ƙasarsu ga gungun maƙaryata da ɓarayi da kuma munafukai. Hukumomi a Gaza sun ce akalla Falastinawa 30 ne suka mutu sakamakon harin da Isra'ila ta kai kan yankin Jabaliya, inda Isra'ila ke ci gaba da kai wani sabon farmaki kan Hamas. Daraktan asibitin Al-Adwa da ke Jabaliya, Muhammad Salha, ya shaidawa BBC cewa sojojin Isra'ila ba sa barin a shigar da man fetur ko kuma magunguna zuwa yankin.
So I feel that they want to putting these people, the north in Gaza.
Ya ce ana tunanin suna son su matsa wa mutanen arewacin Gaza lamba ne, babu abinci, babu magunguna, kuma babu tsaftaccen ruwan sha, babu mai. Isra'ila dai ta ce har-haren da take kaiwa arewacin Gaza na da nufin hana Hamas sake samun matattara ne a yankin. Ministan kuɗi na ƙasar China ya ce gwamnati za ta ƙara karɓar bashi domin ƙarfafa ci gaban tattalin arziki. Ya ce gwamnati za ta samar da dala biliyan 325 na guraben saka hannun jari nan da wata 3 masu zuwa. China dai ta yi harin haɓaka tattalin arzikinta da kashi 5% a wannan shekarar, amma wasu matsaloli da suka haɗa da durƙushewar kasuwar kadarori da kuma ƙalubalen fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen waje na janyo wa tattalin arzikin ƙasar koma baya. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kamfanin kera jiragen sama na Boeing ya ce ya sanar da cewa zai sallami ma'aikata 17,000, wanda su ne kusan kashi 10 kenan cikin ɗari na ma'aikatansa, yayin da yake fama da yajin aiki na ma'aikata na tsawon wata ɗaya.
Boeing's problems include ongoing concerns over the quality of its.
Wakilin BBC ya ce matsalolin Boeing sun haɗa da damuwar da ake ci gaba da nunawa kan ingancin jiragensa da kuma tasirin yajin aiki da mambobin ƙungiyar ma'aikata ke yi. Sama da ma'aikatan Boeing guda 30,000 ne da ke yajin aikin neman ƙarin albashi. Kamfanin ya ce zai asarar dala biliyan 5 a cikin zango na uku na wannan shekarar. Shugaban ayyukan wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce akwai dalilin da zai sa a yanke hukuncin cewa Isra'ila ta kai hari kan wuraren da jami'anta suke kai tsaye a kudancin Lebanon. Jean-Pierre Lacroix ya shaida wa BBC cewa rundunar ta UNIFIL ta ƙudiri aniyar ci gaba da kasancewa a yankin don taimakawa wajen kare fararen hula da kuma bayar da rahotanni kan yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Ya kuma kira ga ɓangarorin biyu da su kaucewa ayyukan da za su iya jefa rayuwar dakarun wanzar da zaman lafiya cikin haɗari.
What is really critical is the parties have obligations.
Ya ce abin da ke da matuƙar muhimmanci a nan shine ɓangarorin biyu suna da ɗauki alhakin mutunta tsaron dakarun wanzar da zaman lafiya, kuma hakan zai haɗa da gujewa duk wani abu da zai iya kasancewa barazana a gare su. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu.
Kuma sai rahotanni. An wallafa ɓangarorin farko na rubuce-rubucen da jagoran adawa a Rasha Alexei Navalny ya yi watanni 8 bayan mutuwarsa. Rubuce-rubucen da wanda ya yi yayin da yake tsare a kurkuku sun nuna cewa Navalny ya sadu da kan cewa zai mutu ne a gidan yari, inda ya rubuta cewa ya tabbatar da ba zai taɓa ganin jikokinsa ba. Sai dai kuma ya ce bai yi nadamar komawa Rasha don ci gaba da sukar Vladimir Putin ba. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
A rubutun na tunawa da yadda rayuwarsa ta kasance, jagoran hamayyar na Rasha wanda ya rubuta a asirce kafin mutuwar tasa, wanda ya nuna lalle cewa ya san zai mutu a gidan yari, amma kuma bai karaya ba ga samun 'yanci ga ƙasarsa. A wannan kashin farko na rubutun da aka wallafa a New York da kuma London, Navalny, wanda ya kasance a wani gidan yari na gwale-gwale na ƙare kukanka a lokacin da ya hasashen rayuwarsa ta zo ƙarshe, ya rubuta cewa babu wanda za ka yi bankwana da shi, ba zan taɓa ganin jikokina ba. Duk da hangen abin da ya tunkaro shi a lokacin, wato mutuwarsa, a wannan hali da ya samu kansa na tserewa bayan ya koma ƙasar da kansa, ya nuna cewa ko alama bai yi nadamar komawa da ci gaba da sukar shugaba Vladimir Putin ba. Ya ce abu ɗaya tilo da za a ji tsoro shine gungun waɗanda ya kira maƙaryata, ɓarayi kuma munafukai. Navalny daman ya fara rubutun littafin ne mai suna Friday, wato Juma'a, tun a lokacin da yake farfadowa daga rashin lafiyar da ya gamu da shi bayan gubar da aka sanya mishi a 2020. Littafin da ya ƙunshi cikakken bayani kan rayuwarsa, fafutukarsa ta rajin 'yanci da batun aurensa da iyalinsa da jajircewarsa ta tabbatar da dimokuraɗiyya a Rasha, kan yadda ƙasar da ta kasance ɗaya daga cikin manyan duniya ke son rufe masa baki. Navalny, ɗan gwagwarmaya kuma lauya, ya mutu ne a watan Fabrairu bayan shekara 3 a gidan yari kan tuhumar da ake gani na da nasaba da siyasa. Navalny mai shekara 47 an yi masa gani na ƙarshe ne kwana ɗaya kafin rasuwarsa yana cikin ƙoshin lafiya a yayin wani zaman kotu a bidiyo. Bayanan gidan yarin da aka tsare shi inda ya mutu sun nuna cewa yana tattaki ne na motsa jiki a lokacin da ya faɗi ya suma, daga nan kuma rai ya yi halinsa. Matarsa Yulia ta ce littafin shaida ne ba kawai ba ga gwagwarmayar da rayuwar marigayin mijin nata ya yi, har ma da jajircewarsa a yaƙi ga mulkin kama karya da gwagwarmayar da ta ce ya sadaukar da komai nasa, hatta rayuwarsa.
A gaida Muhammad Annur Muhammad. Yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta ce za ta kafa wasu sansanonin soji uku a sassa daban-daban na gabashin jihar Sokoto mai fama da matsalar rashin tsaro domin ci gaba da aiwatar da shirin fatattakar 'yan bindiga da aka kira Operation Fansan Yamma. Karamin ministan tsaron ƙasar Muhammad Bello Matawalle ne ya sanar da hakan cikin wata hira da BBC bayan ya kai ziyara a wasu yankuna na gabashin jihar domin ganin halin da ake ciki bisa umarnin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ga dai ƙarin bayanin da yawa Haruna Shehu Tangaza.
Za a buɗe sansani guda uku. Wannan sansanin guda uku, akwai wanda za a yi a nan dajin Gundumi, akwai kuma wanda za a yi a can Isa da kuma wajen Gwarayo na sojoji za a buɗe a wayannan wajeje. Kuma alhamdulillahi a nan Isa akwai babban barikin da ita gwamnatin jihar Sokoto ta gina, wanda kusan ta sa duk wasu facility da ya kamata su saka, kuma na shiga na diba ta da ruwa da komi an sa. So wannan shi a ƙudurin na farko dai, mu tabbatar da cewa duk inda za a je a kai su wuri ne wanda za su iya samu natsuwa. Na biyu kuma mu gwada musu mu kan muna iya zuwa duk irin waɗannan wajejen wanda su ma aka aje su. Na uku kuma ita gwamnatin jiha mu ga ƙwazon da ta yi, domin mu ma mu ga inda za mu shigo mu ƙara tallafawa domin a tabbatar da wannan ƙuduri na mai girma shugaban ƙasa na ganin cewa insha Allahu an samu sauƙi wannan ta'addanci da ke faruwa a arewacin Najeriya.
Minista, kamar hankalinku ya karkata ga jihar Sokoto, kuma ga alama abin ya yi sauƙi, amma kuma dama yadda yanayin yake shine idan aka mai da hankali a wani guri, 'yan ta'addan nan za su koma wani wuri. Gashi a shekaran jiya ma a makwabciyar jihar Kebbi har da kashe wani uban ƙasa suka yi. Ya za a yi da kuma irin waɗannan yankunan, abubuwa kuma suna faruwa a Zamfara ma?
Ai ka san wannan fansan yamma ɗin da aka yi, ka san Sokoto ta hedikwata ta brigade. Kowancen zon da mun kai coordination da aka yi a Sokoto aka yi shi. Kuma ai kaga ko shi Halliru da aka kashe, ai ba a Sokoto aka kashe shi ba, a jihar Zamfara ne. Sau haka duk wani abu da tsari da ake yi a nan Sokoto ake yin shi, sannan a ɗauka sauran jihohin. Duk waɗannan abubuwa da ka faɗa duka mun san da su, kuma ana biya su ɗaya bayan ɗaya, kuma za a ga sauƙi insha Allah. Duk waɗannan wajejen da ita Kebbi ɗin da Katsina har Niger State duka muna coordination, domin kamar da ka sani akwai salale daban-daban na yaƙin.
A jawabin da ka yi a garin Sabon Birni, na ji kana wani gargaɗi ga jama'a, musamman game da masu ƙyanƙyasa ma 'yan fashin daji bayanai, wato informers. Kamar menene minista ke son ya ce?
Wato yaƙin ai kala daban-daban ne. A yau in ka ce ɗan ta'adda, to akwai waɗanda ma na hisu, waɗanda hisu ma zama haɗari su ne waɗannan masu ba da bayanai na sirri zuwa ga su 'yan ta'adda. Domin za a ga su informa da su a cikin gari suke kai bayanai na sirri ga waɗannan miyagu domin su shigo gari su ɗauki wani, ko kuma in jami'an tsaro za su je ga wuri su ne ake faɗa musu saboda sai su abin nan. To amma ga kudirin da aka ɗauka, Allah da kuma matakai da dama da aka ɗauka wanda dukkan waɗannan yan foma ɗin za mu rinka ɗauka su ɗaya bayan ɗaya, kuma za su gano sana'ar da suka ɗauka ba mai ci ba ce. Za mu te da yaƙin duka bai ɗaya da su waɗannan masu tsegunta musu da kuma su waɗanda a cikin dajin.
Muhammad Bello Matawalle kenan, ƙaramin ministan tsaro na Najeriya. To daga batun matsalar rashin tsaro kuma sai mu je ga batun tattalin arziki duk dai a Najeriya, inda bisa ga dukkan alamu za a kai ruwa rana tsakanin ɓangaren shugaban ƙasa da na majalisar dokokin ƙasar bayan da 'yan majalisar suka yi watsi da wasu buƙatu na sauye-sauye kan haraji da ake nema a ƙara laftawa a ƙasan. Wannan dai ya biyo bayan wani zazzafan muhawara ne da aka yi tsakanin 'yan majalisar bayan da gabatar da wani ƙuduri da aka yi wanda aka yi karatun farko da ke neman a ƙara wa yawan harajin da ake bai wa 'yan Najeriya a wasu sassan rayuwarsu. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Majalisar Wakilan Najeriya ta yi kira ga gwamnatin ƙasar da ta dakatar da shirinta na ƙara haraje-harajen da ta ce babu gaira babu dalili. Zauren majalisar ya amince cewa tsarin tattalin arziki da Najeriya take kai a yau babu abin da yake haifarwa sai rashin aikin yi da tsadar rayuwa ga 'yan ƙasar. Honorable Ali Sani Madakin Gini shine shugaban marasa rinjaye, yana kuma cikin waɗanda suke adawa da buƙatar gwamnatin tarayyar.
Kan kira ga gwamnati ta ƙasa da ta tsayar da duk wani shiri da take yi na kawo sababbukan abubuwa da ya shafi haraji, wanda ko a ranar Laraban nan da ta wuce an karanta bills wajen guda huɗu wayanda duk suke magana akan abin da ya shafi haraji. To a dalili dai shine already daman a yanzu a yanda ake ciki kowa ya sani talaka a cikin ƙasar nan yana cikin hali mai wahala. Abinci ya yi wuya, mutane ba su da lafiya, ba su da damar da su kai kansu asibiti, sannan ga tsadar fetur, sannan ga hauhawa na farashin dala wanda wannan kullum yana sawa darajar naira mu tana ƙara karyewa. Mu a iya namu a majalisa, ko kuma in ce ni a iya nawa ɗan majalisa wanda aka zaɓa domin zo in kare muradi na jama'a, ina ganin wannan abubuwa ba daidai ba ne kuma bai kamata wannan ƙare-ƙare a ci gaba da bayin su ba. Ya kamata a tsaya. Mun yarda cewar akwai matsala, mun yarda cewar gwamnati ta baya ta bar matsaloli da yawa, mun yarda cewar akwai abubuwa da yawa a ƙasar nan da sun daɗe ba sa tafiya daidai. Amma yanzu wannan gwamnatin da ta zo, tsarin da take tafiya da shi a haka, ni a ganina shi ma ba mafita ba ne a gare mu.
Baya adawa da wannan ƙuduri ya fuskanta daga majalisa, masu fafutuka irin su Comrade Kabiru Dakata na ƙungiyar Kaja mai rajin tabbatar da shugabanci na gari a Najeriya ya ce tsarin jari hujja ake ƙara ɗora ƙasar a kai.
Wannan yunkuri da gwamnatin tarayya ta yi ba komai ba ne illa ci gaba da ɗora gwamnatin Tinubu a tsantsar tsari na jari hujja, wanda shine dalilin da ya sa ka ga yanzu 'yan Najeriya sun fita daga hayyacinsu, talauci ya yi katutu, an maida kowa talaka. Kafin zuwan Tinubu duk abin da kake siyan shi yanzu ya ninka kuɗin shi sau huɗu. Babu wani yunkuri da gwamnati take illa kullum a yi wa al'umma ƙarya cewa rayuwa za ta inganta. Ko ku BBC a watan Mayu ko Yuni na shekara ta 2023 kun yi hira da Kashim Shettima inda ya ce a ba su wata 9 zuwa shekara 1 abubuwa za su inganta. Amma daga wannan lokaci zuwa yanzu abubuwa sun ƙara taɓarɓarewa, kuma ba mu ga wani alama na cewa za a iya nemo bakin zaren ba. So wannan abubuwa ne wanda za a ci gaba da ganin su, yunƙurin haraji, yunƙurin cire tallafi na dukan abubuwa, wanda kuma wannan a yana ci gaba da mai da Najeriya koma baya. A yadda ake yanzu, duk wanda ka gani in ka ce mishi sannu zai amsa, saboda an ɗaiɗaita rayuwar al'umma, an mai da kowa talaka.
Masana harkokin siyasa da shugabanci a Najeriya sun ce ya kamata gwamnatin ƙasar ta yi la'akari da halin da talakawanta ke ciki, ta kuma duƙufa wajen samar musu da mafita.
Cikin shekara ɗaya da watanni da gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi tana jagorancin Najeriya, ta kawo sauye-sauye masu yawa a fannin tattalin arziki, wanda hakan ya ƙara ta'azzara wahalar rayuwa ga mafi yawan 'yan ƙasar. Ko da yake ta ce tana ɗaukar matakin ne domin inganta tattalin arzikin ƙasar.
To a gaida Raliya Zubairu da wannan rahoto. Kwamitin Majalisar Dattawan Najeriya da ke sanya ido kan gyaran matatun man ƙasar ya ce nan da 'yan watanni masu zuwa matatun guda huɗu za su fara aiki gadan-gadan. A shekara ta 2022 ne dai shugaban Muhammadu Buhari ya bayar da kwangilan gyaran waɗannan matatu kan kuɗin da ya kai naira tiriliyan 1. Sai dai har lokacin da ya bar mulki ba a kammala wannan aiki ba.
Mun ga aikin gaskiya yana tafiya sosai sosai, musamman ma na Port Harcourt da na Warri. Na Kaduna ne bai yi nisa a wannan lokacin ba. Amma yanzu ya kamata a ce na Port Harcourt din an gama, har ma sun fara aiki. To abin da ita majalisa ta ɗora a kaina yanzu shine mu je mu tabbatar da cewa aikin nan an yi shi kamar yadda aka ba da shi, kuma a yi ƙoƙarin gamawa domin fara amfani da shi.
To sai a biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani. To yanzu kuma sai shirin Gane Mini Hanya. A baya bayanan ne gidauniyar MacArthur mai samar da tallafi wajen kawo sauye-sauyen rayuwa ta yi bikin cika shekara 30 tana ayyuka da suka shafi sauyin yanayi da ƙarfafa mulkin demokuraɗiyya da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. Gidauniyar ta kuma ce a tsawon shekarun da ta kwashe ta yi aiki wajen inganta kula da lafiyar mata da ƙananan yara da kuma rage mace-macen mata masu juna biyu. Ta ce tana alfahari da tallafin da kuma gudunmuwar da ta samarwa Najeriya, wadda a cewar ta ya taimaka wajen inganta rayuwar al'umma. Yayin bikin ne dai da aka yi cikin makon nan a Abuja, masu ruwa da tsaki a fannoni daban-daban suka halarci taron, inda suka yi matuƙar yabawa gidauniyar da jajircewa da ta nuna kan burin da ta sanya a gaba. A filinmu na Gane Mini Hanya na yau, abokin aikinmu Buhari Muhammad Fage ya zanta da shugaban gidauniyar MacArthur a Najeriya, Dr. Kole Shettima, inda ya fara da tambayarsa ko yaya suka ji da wannan abin na tarihi.
To, alhamdulillah zan ce, saboda na ga yadda mutane suka fito suka karrama mu akan wannan ayyukan da muka yi. Na ga mutane sun zo daga kowane lungu na Najeriya, kuma gashi baƙi sun zo daga Chicago a nan headquarter namu, har da ɗaya daga cikin manyanmu wanda ya zo, ita ma ta zo. To wannan abin jin daɗi ne, abin fara'a ne, kuma abin da nake jin daɗinsa saboda ayyukan da muka yi da sauran jama'a, Allah ya sa muka samu abubuwan da muka samu muka nan cin gaba a ƙasar nan. Kuma an zo an nuna mutane sun zo sun yaba da abubuwan da muka yi ɗin nan. Ai ba abin da za mu ce, kawai sai da mu ce alhamdulillahi.
Zan so ko da a taƙaice kai mun bayanin fannukan ayyukanku, wuri-wuri da kuke ayyuka.
Gaskiya kam eh, ayyukan da muka yi a Najeriya a shekaru 30 nan suna da yawa. Na farko dai mun yi aiki a kan shugabanci, yanda muke neman matasa waɗanda a ƙauyukansu dama suna wani ƙoƙari haka, mu kuma ya za mu tallafa musu su zama shugabanni, ko da saya musu kwamfuta ne. Kuma a lokacin ma ai ba su telefon da sauransu ma. So su ko a samu musu telefon wanda za su yi aiki da shi, a samu musu kwamfuta, a samu musu kayan aiki da sauransu. Haka ta muka yi ta yi don mu samu ina matasa suna kowane lungu na ƙauyuka na ƙasar nan, yadda za a taimaka musu. Bayan haka kuma mun yi aiki a kan ilimin 'yan mata haka, domin kuwa mun san cewa fanni ne wanda cewa inda za mu samu mu tabbatar cewa 'yan matanmu sun yi karatu, to abu ne wanda a ƙasar nan za mu ji daɗinsa. To mun yi ta aiki a kansa wannan. Mun yi ayyuka kan mace-macen mata wajen haifuwa wanda Ɓangaren lafiya kenan.
Ɓangaren lafiya ke.
Hanya ce wanda gaskiya ni dai na ji daɗinsa sosai, domin kuwa za ka ga cewa yau za ku yi aiki, mace ce za ta shiga asibiti, za ga cewa wannan magungunan da aka bata ɗin nan Allah ya sa za ta sauka lafiya. Kowa zai ji daɗi, iyalai za su ji daɗi, sauran jama'a za su ji daɗi da sauransu. A jami'o'i ma haka mun yi aiki da su, kuma gaskiya mun yi ji daɗin wanda muka yi aiki da su a nan jami'o'i ɗin. Kamar idan mun duba kamar musamman ma kan malamai wanda suka samu digirin digirgir ta gefen mu.
Malamai sun zo sun samu 268 suka samu. Wannan kuma idan muka duba yadda wayannan za su zo su zama malamai su koyar wa sauran jama'a, ai ba ƙaramin jin daɗi ne ba. Haka kuma wanda suka samu digirin masters wajen su 222 haka, wanda su ma sun samu karatu, sun je sun yi masters nasu da sauransu. To kaga wannan jari da aka sa, za a ce su ma sun zama malamai, sun zo za su dinga koyarwa sauran ɗalibai haka. Haka kamar idan ka san ana ta yawan magana cewa Kano garin Dala da Goron Dutse, amma mu ne muka fara ba da kuɗi inda zo aka fara cibiyar yin aikin noma a nan Bayero University Kano, wanda alfarin mu shine cewa wannan cibiya ɗin cibiya ce wanda kamar Bankin Duniya da sauransu haka, kowa yana rarrababben
Gauron Dutse. Rububin yadda zai sa nashi taimakon.
nashi taimakon da sauransu. Saboda sun fito da sababbin yanayin da za a yi noma, sun fito da ire-ire da yawa haka. To kaga wannan ire-iren da suka fito da sauransu nan, mu dole mu ji daɗinsa saboda zai taimakawa talakawa da sauransu. Haka fannin koyarwa mata ƙara ilimi ɗin, akwai matan da 'yan malamai makaranta. Mun san cewa kamar a wajeje da yawa haka, mutanen mu idan sun ga cewa malaman maza ne, ko kuma sun ga cewa ba mata da yawa a cikin malamai, mutane sukan yi shakka cewa ko za su tura yaransu zuwa wannan makarantu ɗin. Amma aikin da muka yi kamar a Kebbi ɗin, yanda muka ga ya ne za a yi a tabbatar cewa an samu malamai mata wanda ko a ina aka gansu, 'yan sauran iyaye za su ga cewa wannan mata ne wanda kuma suna aiki da al'adunsu da addininsu da sauransu. To wannan ɗin ya sa za a ga cewa 'yan mata da yawa haka sukan zo makaranta, aka tura su makaranta saboda sun ga cewa ai ga 'yan mata ne malaman nasu da sauransu.
Aka dinga tura su makarantu.
To shekaru 8 da suka wuce ɗin nan dai, yawancin aikin da muka yi shine akan cin hanci da rashawa. Domin kuwa mun san cewa shi cin hanci da rashawa babban masifa ce a ƙasanmu, babban masifa ce wanda ya hana wa talaka abinci, ya hana wa talakawa ruwa, ya sa hanyoyinmu ba su da kyau, ya sa ayyukan noma da sauransu da ake ɗin nan ba yanda ake da sauransu ba. Shine muka ga cewa eh, mu ɗin za mu iya, kamar za mu iya ba da kuɗi, za a iya yi gini. Amma idan kuwa aka baiwa gwamnati, ita ce ta yi, kuma aka tabbatar cewa ta yi yadda ya kamata ta yi ɗin, kaga gwamnati ɗin za ta fi yin abubuwa da yawa a kan mu makasa ɗin kenan. Shi yasa muka ga cewa fannin cin hanci da rashawa babban masifa ce wanda take damun ƙasarmu gaba ɗaya. Shi yasa muka ga cewa ya za a yi mu tabbatar cewa an rage yawan cin hanci da rashawa.
Rage yawan shi.
Shi yasa muka samu wannan program namu wanda muke cewa na Nigeria Big Bet, shine cewa yanda za a rage cin hanci da rashawa, yanda za a tabbatar cewa gwamnati in ta ce za ta yi wani abu, tabbatar cewa wannan abubuwan da za ta yi ɗin ta riga ta yi. Wa aikin da muka yi ɗin nan dai ya kai miliyan 150 abubuwan da muka bayar na dala kenan.
Na naira?
Dala miliyan 150 muka bayar don a yi wannan aiki ɗin. Kuma alhamdulillah, idan mun duba kamar abubuwan da gwamnati ma ta ƙwace a hannun wayanda suka ci kuɗi da sauransu, za ga cewa ai abin da muka sa ɗin bai kai ba kamar yadda abubuwan da gwamnati ta samu ta fito da shi daga cikin wanda suka zalunci gwamnati.
Kamar me ya ɗauke ku kuka kai wa'innan dogayen shekaru kuna gabatar da ayyukanku a Najeriya?
To, na farko dai mun san cewa Najeriya ƙasa ce ta mai muhimmanci a duniyan nan. Domin kuwa idan mun duba Najeriya, idan mun duba kamar mu yawanmu a Najeriya, kaga mun kai miliyan 200 da wani abu. Idan mun duba kuma baƙaƙen mutane a duniya ma, za ga cewa ɗaya daga cikin mutane baƙaƙe huɗu a duniya dukansu 'yan Najeriya ne. Saboda haka ko menene mutum zai a duniyan nan, in dai zai yi ta don jama'a ne kuma don yi don baƙaƙen mutane ne, dole Najeriya tana kan gaba. To shi yasa muka ga cewa wannan dama tashin da aka yi ɗin Wani abu ba ne wanda za ka samu canji gobe. Dole ne sai an yi dogon tunani, dogon lokaci, an yi kuma dogon tunani cewa ita canji ba ta zuwa fargab haka, a'a, tana ɗaukar lokaci kafin a same ta.
An ɗau dogon lokaci.
Shi ya sa muka ga cewa ba abin da ba ne kawai za mu ce za mu zo Najeriya a yi shekara 2, 3 haka mu kama hanya mu ce mun tafi. Domin kuwa mun san zai wuya ka zo ka canja tunanin mutane cikin kwanaki kaɗan haka ko shekaru kaɗan haka. Zai wuya ka ga cewa abin da kai shuka yau ɗin nan wai gobe zai fita haka, a'a, zai ɗauki lokaci. Ko kuma yaro an ce ko da rarrafe yake tashi, saboda haka zai ɗauki lokaci kafin kowane irin canji ma za a samu.
To a ɓangaren harkar jarida me kuka yi?
Ya gaskiya wannan ɗaya daga cikin abin da muke alfahari kenan, saboda mun ga can cewa in dai kana so ka yaƙi cin hanci da rashawa, dole ya zamanto cewa 'yan jarida suna da rawan takawa. Mu ma a Najeriya idan mun duba kamar tsarin mulkinmu, ai ya nuna cewa 'yan jarida an lissafa su cewa su ne wa'yanda ma suke da amana da kuma 'yanci su duba abubuwan da yake faruwa a gwamnatance da sauransu haka. Shi yasa muka ga cewa cin hanci da rashawa in za a samu nasara dole a mara wa 'yan jaridu baya kafin wannan abun mu samu kansa. Shi yasa kamar nan kamar Bayero University Kano, nan Bayero University Kano mun yi alfahari cewa da wuya ka samu yanzu wani talabijin ko wani rediyo haka wanda ta fita aiki ko kuma kyau da sauransu haka. Domin duk kayan da aka saya na wannan da aka saya ɗin kaya ne masu inganci sosai.
Kenan wannan gidauniya ce ta siye su?
Ita gidauniya MacArthur ne ta zo ta saya musu cewa ɗaliban da za su yi koya yadda za a yi aikin jarida ya kamata su samu aiki kayan da za su yi koya a kansa da sauransu haka.
A aikace kenan.
A aikace kenan. Ba kawai sa ka koyar wa mutum a ka haka ka ce ga gidan rediyo ko ga gidan talabijin, a'a, a koyar musu suna gani su yi aiki da shi da sauransu haka. In ya so idan sun fita kaga za su yi aiki da sauransu. Haka kuma ga ɗalibai da yawa a cikin musamman ma 'yan mata aka ba su tallafi, suna da scholarship suna karatu a wajen. Haka kuma ga masu 'yan nakasa da yawa masu buƙata ta musamman su ma suna nan suna ta koya a wajen da sauransu. To shi ne muka ga cewa aikin 'yan jarida ɗin yana da amfani. Alhamdulillah cewa yanzu za a ce dai gidajen rediyo da talabijin da kuma dai diya ba zai wuce aƙalla 60 ko 90 haka muna taimaka musu saboda su yi ƙoƙarin su faɗi gaskiya yadda za su iya su faɗi gaskiya ɗin. Domin kuwa mun san cewa masu hannu da shuni da sauransu za su iya su saya jarida, gaskiya ba za ta iya ta faɗa ba, ba fita ba. Amma idan muka taimaka musu da kayan aiki, mu taimaka musu da kuma kayan da za su je su yi bincike da sauransu, ka ga wannan cewa ko za su zo su yi su binne abubuwan da aka faɗa da sauransu da ba zai taso ba.
A cikin waɗannan shekaru 25 da kai kana jagorantar wannan gidauniya a Najeriya, wani aiki aka yi wanda ya sa ma farin ciki, ka ji daɗi, ka ji cewa wannan ranar yau ko yau ka bar wannan aiki na MacArthur ka ci riba?
Eh, to amma ka san ba za ka ce wa uwa wadda ɗanta ya fi ta fi so ba, wannan ɗin kuma zai wuya.
Tafi so ba.
Amma dai akwai abubuwan da ya faru wanda gaskiya na ji daɗinsu sosai. Akwai wata rana ina sauraron rediyo aka tambayi wata mata a kan jijjiga a asibitinsu. Aka ce mata, "'Yar uwa, yaya ne sha'anin jijjiga a nan asibiti naku?" Ta ce ai jijjiga ya zama tarihi. Na ji daɗinsa sosai saboda mun san cewa jijjiga ɗaya daga cikin illoli ne wanda take kashe mata a ƙasar nan. Aka zo aka ce jijjiga ta zama tarihi, ai dole dukkanmu mu ji daɗin abin da ake ciki.
Saboda ayyukanku.
Saboda ayyukan da muka yi. Zan iya tuna akwai lokacin da na je na makaranta, a lokacin ana ciyar da yara haka, sai wata aka ba ta biredi da ƙwai, sai ta raba biredi da ƙwai ɗin nan, sai ta sa ɗaya a aljihunta. Sai na tambaye ta ce, "A'a, 'yar uwa, me yasa kike sa biredin na da sauran a aljihunki?" Sai ta ce ai tana da ƙannaye haka a gida za ta kai musu. To kaga ni na ji daɗin wannan ɗin saboda in ga cewa ashe wannan aiki da muka yi lokacin da na gwamnati cewa a yi ƙoƙarin a ciyar da yara haka ɗin, ba kawai yaran da suka zo makaranta ba, har ma wayanda suke gidansu ma, kaga an samu canji da sauransu.
To Dr. Kole Shettima kenan, shugaban gidauniyar MacArthur a Najeriya. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu. A gaida Muhammad Annur Muhammad da ya shirya shirin, sai kuma Lawal Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu yi ni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.